Sani.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Lafiya ƙalau.
Lafiya lau.
Dama malam na ta'ala ne yi min kwatancenka akan wannan magana, shine ce to bari in zo in same ka, da ƙyar ma na haɗu da kai ɗin.
To, tunda magana ce ta neman aure, ba zan ɓoye maka komai ba. Tunda duk wanda ya ɓoye wa wani akan maganar aure wani abu na aibin namiji ko mace, to Allah yana kallon shi.
Haka ne.
Gaskiya yarinyar nan babu wanda ya san wace ce uwarta.
Ban gane maganar ka ba.
Eh, mahaifinta ne ya tafiya tsawon shekara da shekaru. Ya je kudu neman kuɗi, to kwatsam da ya dawo, kawai sai aka ga ya dawo da ita.
Ikon Allah.
Amma abin da nake so da kai, dan Allah kaka gaya wa kowa, tunda ka ga amana ce wannan, tunda ka zo ka same ni ka ce in gaya maka. Shine.
Masha Allah, ba damuwa. To na gode da wannan magana da kuma lokacin da ka bani.
To shi kenan, na gode.
Na gode.
Amma da Allah ina buƙatar da Allah kada ka gaya wa kowa cewa a baki na ka ji wannan.
Insha Allah.
To shikenan, na gode.
Na gode.
Na gode, sai an jima.
Na gode.
Na gode, sai an jima.
A rashin sani ne, a rashin sani ne, a rashin sani ne, rashin sani ne, yanzu ya samu na hawaye. Su ma haɗi ne, zuciya ran ya shige ne. Rashin sani ne, shi ya jawo muka yi haka ne. Na baki yarda, wai ashe za mu rabuwa ne. Duba rayuwata da zuciya duka ke na baiwa. Ashe duniya za ta mini zafi sanda mun rabewa. A rashin sani ne, a rashin sani ne, a rashin sani ne, na ce miki rashin sani ne. Da ba zan yi so ba, na ce da ba zan yi so ba, a raina ma ban saka ba. Daga ƙarshe na fara soyayyar da zuciya ma ba ta shina ba. Rayuwar mu kenan, rashin sani ne. Idan ka riga ka fara.
Hello, Fadila. Ya ina ta kiran ki tun ɗazu baki ɗauka ba. Lafiya kuwa?
Yaya, ina cikin damuwa wallahi, ina cikin matsala.
To, subhanallah. Me yake damun ki?
Yaya, Abu yana ƙoƙarin raba ni da farin ciki na. So yake ma na mutu wallahi.
Wai me yake faruwa ne? Ki min bayani mana.
Ina so na zo gidanki mu yi magana, amma ba lallai ba ne ya ƙyale ni.
To me yasa ba zai bar ki ki zo ba?
Ya raba ni da saurayin da nake so wanda muka yi alkawarin aure da shi.
Subhanallah. Ki zo ki same ni a gida mai magana. Ina nan a wannan satin ba inda za ni.
To, zan zo.
Ki gaya wa anti Samira ta haihu matar ɗan gandu.
To, zan gaya mata.
An rashin sani, an rashin sani, an rashin sani, a rashin sani ne.
Alo babaya. Kai, ni fa yau ba zan fita aikin nan ba fa. Wallahi baba wata jagwalce a kaina don sai na gama ta ma ko da aikin ne zan zo in ci gaba da fita. Wallahi wata yarinya nake nema ruwa a jalla wallahi. Amma kawai ka je ka samu Usi kawai ya baka makullin mashin ɗin. A ke ma baki da caji kenan. Ni ma buƙatar caji nake in zan samu ƙwayoyi afawa zan yi yanzu. Ba ruwana da cajin ki.
Ina ka je tun ɗazu nake ta neman ka. Ka san maganar tashin gidan nan da za mu yi. Ka zo ka har haɗa kaya a samo mai mota a zuba kayan na tafi.
Mun je gidan gona ne da abokina baba. Saboda ina so in ga yadda ake harka domin ina sha'awa.
Eh, hakan ma daidai ne. Allah ya ba da sa'a.
Amin.
A maganar da muka yi da kai cewar zan je in bincika kan maganar aurenku da yarinyar nan. To yanzu na je na yi bincika, kuma bisa bincike na abin da ya nuna gaskiya akwai matsala. Matsalar kuma za ta iya shafar zuri'a ka nan gaba idan har kuka aure da yarinyar nan.
To, baba wace matsala ce kuma?
Eh to abin da ya faru, yarinyar nan an riga an bincika an ga ba ta da uwa amma tana da uba. To kaga ko wannan abun ba ƙaramin matsala ba ce, zai iya shafar zuri'arka mu kuma ya karya mutuncin mu.
Wannan maganar baba ina ga zai iya zama kawai maganar mutane ce. Ai uba baya haifar ɗa ba tare da uwa ba.
A to ka san uwar ta kenan.
A'a, kawai ina nufin dai idan su ba su santa ba, to dole akwai ta.
A to dama ita uwar bariki ai akwai ta, amma ko ɗanta ɗin bai san uwarsa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda haka ni dai shawara ce nake baka, ka je kai nazari ka ga abin da ya dace kuma ya rage na gare ka. Jika.
A rashin sani, a rashin sani ne, a rashin sani, a rashin sani kuka kamu da san juna ba ku gane ba. A rashin sani yau labarin ku ya je har gun Abba. Ashe da cakwakiya idan kuka gane aure ba za ku yi ba.
Don Allah anti ki taimaka wa rayuwata.
Ki cire damuwan da ke cikin ranki mana dan Allah.
Ba zan iya ba. Damuwa kullum ƙaruwa take yi a cikin zuciyata.
Ki rarrashi zuciyanki domin ba lallai ba ne ta samu abin da take so ba. Sanin kanki ne idan abbanki ya kafe akan abu ba mai canja mai ra'ayi.
Ina so ƙaddara ta sauya shi da kuma taimakonki.
Ni ma ina miki wannan fatan. Kin ga, mu shiga daga ciki.
A rashin sani ne, na ce miki rashin sani ne, da ba zan yi so ba, na ce da ba zan yi so ba.
Ka dalla kai wani irin ajawo ne kana kallon mutane kana bangajar su.
Kai haƙuri dan Allah.
Kamar ya na yi haƙuri.
Ban ganka ba, kai haƙuri dan Allah.
Da Allah kauce da
Rashin sani ne, rashin sani ne.
Ai da wannan akwai mamora a jikinsa ko? Wallahi da sai na kwamushe shi. Amma kawai na ga ba abin da zan mora a jikinsa ne.
Rayuwar mu kenan, rashin sani ne, rashin sani ne. Fahimtar da na yi wa soyayya idan ka riga ka fara.
Baki ce mun komai ba anti.
Bai kamata na ce komai ba.
Me yasa anti?
Rashin jin dalilin da yasa aka raba ki da Kamal ya fi miki alkhairi sama da jin.
Mugun hali ne da shi, wata cutar yake da ita, ko kuma ba shi da asali, ko ba sona yake da gaske ba. Rashin wannan amsar zai fi azabtar da ni fiye da yi mana tsakani da shi.
Ni kaina ban san dalili ba. Ki yi haƙuri Fadila.
Amma kin ce min akwai wani abu guda ɗaya. Menene abun?
Wannan abu ɗaya ba komai ba ne, saboda na san cewa abin da ya sa ya raba ki da wannan yaron shine mafi alkhairi a gare ki. Alhaji bai yi mai wannan yarinyar adalci ba, a maganar gaskiya. Ba zan zauna na zuba ido ba, dole zan yi wani abu a kai.
A Rashin sani.
Wai to me dalili ne?
To, ni ma dai ban sani ba.
Magana ta gaskiya, akwai wani abu a tsakanin soyayyarka da yarinyar nan.
Kamar me kenan?
Tun da ka haɗu da ita, abubuwa suke yawan faruwa. Ni ina ganin.
Ina jin ka, me kake gani?
Mu bar maganar, ina ganin akwai Allah ya yi magance.
Ba za mu bar magana ba har sai ka ƙara samu. Me kake nufi?
Amma na san ba lallai maganar ta ma daɗi ba.
Jamil, kai abokina ne wanda muka fuskanci juna, sannan kuma kai abokin shawarata ne. Me yasa kake shakka faɗa min gaskiya?
Haka ne, ni ina ganin babu alkhairi a wannan soyayyar. Kawai ka rabu da wannan yarinya.
Rashin sani ne yanzu ya samu na hawaye. Su ma haɗi ne zuciya ran ya shige ne. Rashin sani ne shi ya jawo haka ne. Na baki yarda wai ashe za mu rabuwa ne. Duba rayuwata da zuciya duka ke na baiwa. Ashe duniya za ta mini zafi sannan rabewa. A rashin sani ne, a rashin sani ne, a rashin sani ne, na ce miki rashin sani ne. Da ba zan yi so ba, na ce da ba zan yi so ba, a raina ma ban saka ba. Daga ƙarshe na fara soyayyar da zuciya ma ba ta shina ba. Rayuwar kenan, rashin sani ne. Fahimtar da na yi wa soyayya
Wallahi ba zan rabu da shi ba, sai dai in ba na raye a duniya.
Batun tsimi da dubara.
A rashin sani.